Shiga sun shiga da son zuciya, sai Allah ya ce to bari in nuna muku haƙiƙan waye shi, bari ya fito ku ji me zai. Da ya fito ya dira a kansu, ya dira a kan gwamna, ya gwada musu, ya gwale su. Ta yanda yanzu akwai wani wanda zai ƙara zuwa idan wani abu ya same shi ya ce zai mai jaje ko zai sa baki. To dan kaga Allah ya nuna musu zarni wa man khalaqtu wahida kenan. Ku banni da ni da shi daga ni. Kuma ka san faɗa ya zama na Allah ya ce a barka daga kai sai shi, ai faɗa ba za ta yi kyau ba. So haka ya zo yi ta yi irin wannan, maimakon ya gode wa Allah da ni'imar da Allah ya mai, to shikenan sai kuma ya tattara akan wannan ni'imar. Sannan abu na biyu, idan Allah ya janye wa mutum mashawarta, in Allah ya janye maka mashawarta, to wannan haƙiƙa ka mutum ya samu babban tabewa a rayuwarsa. Saboda sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine wanda annabi bai buƙatan idafa hankalin wani a jikinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai buƙatan tunanin wani a jikin tunaninsa, saboda inda za a haɗa tunanin dukkan halitta da annabawa da mala'iku da ƴan adam da kowa da kowa da kowa da duk wata halittar da Allah yi, a haɗa tunaninsu guri ɗaya a sa a mizani, a sa tunanin annabi Muhammadu a mizani, tunanin manzo Allah zai rinjaye tunanin dukkan halittun Allah.
Gaskiya ne.
Amma tare da wannan buwaya ta manzo Allah, saboda Allah ya koya mana darasi, kar mu dinga yin abu babu mashawarta. Allah sai ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa shawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Annabi ga sahabbanka, duk abin da zaka yi kai shawara da su, in kuma kai zaka yi yunkurin zaka yi abin, ka dogara ga Allah. Sannan Allah yana gaya wa manzo Allah ya ce wa amruhum shura bai, annabi da sahabbansa al'amarin su shawara ne a tsakaninsu. To yaya za a yi mutum ka zama na baka da mashawarta, ka dinga irin waɗannan maganganu waɗanda za su ja fitina, meye riba ka? Duk da in kun lura, ban san ko ni kaɗai ne na hangi haka ba, za ku ga tun da aka zo ana abin nan a gidan, bayan ya dawo, za ku ga ya zo ya ce ba na son taimakon Inyasi, ba na son taimakon Tijjani, ba na son taimakon Ɗan Fodiyo, ba na son taimakon Sidi Abdulkadir, sai ya ja ya shiru. In kuma ta kama zai faɗa ko zai kira sunan annabi, sai ka ji ya ce kai kai, ko na sai in ina ta shigo mai yana ɗarɗar in ya faɗa. Saɓanin yadda ya faɗa da daga farko ya ce baya son taimakon manzo Allah. Sannan kuma ko misalin da yake bayarwa kwanan nan, in kun ji ai za ku ji yana maganan cewan a wai ga abu, wai ya ɗauka ya ce yaron sa ya miƙo, ya ce Inyasi miƙo, Tijjani miƙo, Abdulkadir miƙo, Halluti miƙo, Naƙashabandi miƙo. Sai ya ƙi ya kira sunan manzo Allah a gurin, ya ce annabi miƙo. Sai kun ga ala halin mu mun ci riba.
Ta jufa.
Mun ci riba. Ba wani wanda yake da cewa, ba wani wanda yake cewa dole ko ka so Shehu Tijjani ko ka so ɗariƙa. Kuma yanzu maganar da nake gaya muku, a yanzu haka karantili neman sa ake, kotu neman sa take ruwa ya jallo. Wanda suka yi belin sa ma an ce an ba su iya kwana 20 su kawo shi. Kotu neman sa take ruwa ya jallo a yanzu haka maganar da ake.
Subhanallahi.
Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Wanda suka je wani lokacin an yi zaman kotu wancan, ina tsammanin satin da ya gabata an yi magana ina yake, a ya tafi kaza, ya tafi kaza, ya dai gudun fanfalaki. Ina yayi, ina yayi, Allahu alam. To amma dai
Maulana ba ya ce ajiye mai ɗakinsa ba?
na ya ce ai sai sa kuma shi dama ai yanda manzo Allah ya faɗa ne, wai albala'u muwakkalun bil mandiki. Haka annabi ya faɗa. Yace bala'i yana rataye a jikin harcen mutum.
Na'am.
In ka kira wa kanka, to kai fa ka kira wa kanka, ba wanda ya kira maka, kai ka kira wa kanka. Allah ya rataye wannan bala'in a harcen ka, yana nan in ka motsa harcen zai subuto ya same ka. In kuma ka ga dama ka ɗinke harcen ka ka rufe, shikenan. Wal yakubbun nas ala manakhirihim illa hasaid alsinatihim, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, annabi ya faɗa ya ce akwai abin da yake kifa mutane a fiskan su akan wutan jahannama ya sa su cikin bala'i in ba abin da harcen su yake girba ba. Kun ga shi ya kira wa kansa ya ce ya ajiye mai ɗakin sa. To yanzu gashi nan, wallahi alamu dai abin da ya faɗa zai tabbata. Ɗakin san yana nan zai jira shi. Ɗakin sa yana shi. Alƙali ya ce a farauto shi nan da kwana 20, waɗanda suka yi belinsa su san yanda za su yi su je su lalumo shi.
Ya tsere.
Ya tsere, to an rasa inda yi. A wasu Maka ya je umra ne, wasu su ce maka a yana gari ya ɓuya a wani gida ne, wasu su ce a ya gudu ya yi Abuja ne, wasu su ce a ya gudu ya yi kaza, ya shi dai ya san yanda ya je. Shi dai ya san yanda ya je. To amma ala iya
Wato wa'annan bala'o'an da muke fama da su na kidnappers da ɓarayi menene da yunwa, na rantse da girman Allah, na rantse da Allah, ba abun da ya jawo mana su irin taɓa ma'aiki da wa'annan mutanen ke yi.
a to mana malam, ba Allah ya gaya mana ba, shi Allah ya baya ƙarya. Ƙarara ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Yace Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum, kwata kwata Allah ba zai taɓa yi wa mutane azaba ba, wa anta fihim, annabi in kana cikin su. Ashe kaga batun ka zo ka ce wai baka son taimakon annabi, hankali ma bai kama ba ma. Allah yana cewa ba zai maka azaba ba in akwai annabi, kai kuma kana cewa ni ba na son taimakon sa, ma'ana azaban Allah kake so. Sannan kuma Allah ya ce ma kana Allahu liyu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Wannan malaman larabci suna cewa min ashaddi anwa'in nafi, wato min aqwa wa ashaddi anwa'in nafi, wato mafi ƙarfin nafayi da Allah zai kore, cewan kwata-kwata in manzo Allah yana cikin mu baya mana azaba, kwata-kwata in muna istighfari ba zai mana azaba ba. To yau annabi an ce an bar wa yan ɗariƙa. Zaka ga wai mutum in ana maganan annabi kawai ana su suna ji a zuciyarsu annabi na yan ɗariƙa ne.
Sallallahu alaihi
In ana maganan istighfari duka zaka ga ana maganan na yan ɗariƙa ne. Yau ɗan izala kawai ka sa sunan manzo Allah ka rubuta, ba za ka ce komai ba.
wasallam.
Zaka ga wasu daga cikin izalan sun kama zage-zage suna zagi sunan annabi ba. Ba kawai Muhammadun Rasulullah ko ka sa hoto da sunan annabi an zana sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baka ce komai ba, kawai sai ka ga mutum ya sauka mushriki dan bid'a, saboda kawai ka sa hoton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko a ganka kana istighfari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu ba kwanan da ake kokuwan wani daga cikin su ya fito ya ce wa ya ce kai la ilaha illallah miliyan 1 ba, ya ce kai a banza. Ba haka kwanan nan ya fito faɗa ba, la ilaha illallah fa. To yau ta kai wa annabi wahabiya sun bar wa yan ɗariƙa, sun bar wa yan ɗariƙa istighfari, sun bar wa yan ɗariƙa la ilaha illallah, sun bar wa yan ɗariƙa salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Subhanallah.
Da abin da aka kawo sai a ce wannan na yan ɗariƙa ne a bar musu. Ni lamarin su tun abin kana ganin kaman kana in kai wuta kai raddi, to sai kaga kawai wani sa'in wallahi in na zauna sai kaga ga mutum ne ya dimfara hanyar jahannama gadan gadan, kana fusgo shi yana fisgewa, kana jawo shi yana fisgewa. Saboda dai wannan yaƙini ne, Allah kuma ba zai fasa abin da yi ba. Bayan da za a ce yau ɗin nan Allah tabaraka ta'ala ya yi abu, ya fasa abin da ya akan annabi. Yanda ya sa annaba kuma babban matsala shine kullum ana faɗa. Allah ya ji kan mahaifinmu yana wata magana yake gaya mana, ya ce kun san akwai abin da bature yake cewa alternative. Akwai alternative. Misali idan kana neman kaza in baka samu ba sai a ce to ka nemi kaza. In misali za ka bi wannan hanyar ka je guri, in hanyar aka toshe sai ka bi nan. In ka bi dama bai kai ka ba, in ka bi hagu zai kai ka. Kaga hagu ya zamanto maka alternative. To ya ce shi matsala akan lamarin manzon Allah, Allah bai ba da alternative ba. Ba alternative, ba zaɓi. Shi annabi shi kaɗai ne kawai.
Na ɗaya ce.
Wa in tuɗi'uhu tatadu. In ka bi shi ka tsira. In baka bi shi ba, ba wata hanyar da zaka yi ɗan waken zagaye ka zagaya ta baya ka ce ka je ka nemi wata hanya. Babu. Annabi shi kaɗai ne, ba alternative. Allah ya ce wa in tuɗi'uhu tahtadu. In kun bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ku shirya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na ga shi.
Ina ga speaker shi ta shiga mute.
A ni ne na sa afuwan, na amsa wata kira ne.
Na'am, na'am.
Mai kirari a kula da gidan da kyau, a ɗan ƙora kula ƙasa.
So don haka
Na'am, na'am.
Wato dai abin da na fahimta, ilimi daban karatu daban.
na'am.
Su dai wa'annan mutanen suna da karatu, sun karanci wasu littattafansu, amma ilimi, tsabar ilimi na addini, tsantsan ilimi na addini gaskiya ba su da shi.
A sosai.
Su zo.
To ai baka sani ba ma, sai Khalifa, ai ba batun wai ilimi daban karatu daban ba. Shi babban kasa abin da yake cutar yan izala, wallahi Babban abin da yake cutan su, su kullun ka gane syllabus ɗin da malaman su suka koya musu shi kaɗai suke koya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ai zaka ji suna faɗa, ko karatu ne kar ku yi a wajen yan bidiya, ko karatu ne kar ku yi a wajen mu ne yan bidiya suke nufi, ko karatu ne kar ku yi a wajen su kaza, kar ku yi a wajen kaza. Ilimin da suka koya iya shi suke yi. Za ga mutum kawai ya samu littattafai ne na za ka samu ilimin da suke yi, ilimin da suke iya ilimin da kawai suke karantawa a littattafansu ne. Mai Ibn Taymiyyah ya ce, mai Abdul Wahhab ya ce, mai Usaimin ya ce, mai Bin Baz ya ce, mai Albani ya ce. Bayan wannan ba su da wani ilimi. To wani abun yana daga cikin abubuwan da yake cutar da su. Sannan kuma za ka samu hatta abin da suka yi musharaka da sauran musulmai a kai. Ga gane, la ya ƙara'una, ba sa karantawa, wa in ƙara'u kuma la yafhamuna.
Na'am.
Ka gane, in sun karanta kuma ba sa fahimta, wa in fahimu kuma la yamaluna bihi, in sun fahimta kuma ba sa aiki da shi. Yana daga cikin abin da yake cutar da wahabiya. Ya za ga wahabiya ya ɗauko maka aya ko hadisi wanda gashi ƙarara ƙarara ƙarara, aya kawai ka san ga abin da take nufi mubasharatan, amma ba wahabiya sai ya murɗe wuyanta kawai ya karkata ta ya kalli yamma da ita, ya bata wani irin fasaran baibai. Yanzu misali
Na'am.
zaka ji Allah tabaraka ta'ala yana faɗa cikin Alƙur'ani, tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ubangijin da dukkan mulki yana wajensa, shi yake da shi, ya kaɗaita, babu irinsa, kuma Allah yana da iko akan komai. Duk musulmi ka karanta mai wannan ayan zai ce wannan ayat tana gwada girman Allah da buwayar Allah da cewa komai na Allah ne tabaraka ta'ala. Amma shi bawabi yana zuwa ya ce tabarakallazi biyadihi mulku, kalman yadun kawai zai ɗauka. A ashe Allah yana da hannu. Ka gama ma'ana ayat ta yi gabar, shi yayi yamma. Ana batun girman Allah, shi yana batun Allah yana da hannaye. Kuma ayar an koro ta ne don ta gwada girman Allah da daraja Allah da buwayarsa. Shi kuma a ciki ba girman Allah da buwayar Allah yake kallo ba, yana kallon hannayen Allah ne. So wannan yana da
Na ga mutane suna comment na ka buɗe fuskarka, wasu suna so su ce wai ko Sayyadi ne, Sayyadi Abul Fatahi ne wasu kuma na ga.
Da Allah sai da amin, da Allah a bar shi na karatu, da Allah daina abin nan. Ya zai buɗe fiska in yana da uzuri baya abin nan, wataƙila da inda ba zai buɗe ba. Shi ya karam Allah, bismillah. Da Allah mu bar wani abin nan.
eh gaskiya ne. Yauwa.
Haba.
Rai. To za a ga irin wannan. Za ka ga misali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo ya faɗa abu a hadisi, amma in ya faɗa abu a hadisi sai ka ga ba wahabi ya murɗe wuyan hadisin, ya masa wani irin baibai ɗin fahimta. Haka suke, da gangan suke. To ni abin da nake gani, wato dole ya zamana, wato kuma akwai wani abin da suke yi wanda ni nake so na ba da shawara akan waɗansu abubuwa. So da yawa zaka ga sukan shigo idan ana magana akan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko ana magana akan wani falalan manzo Allah, to ka san ba abin da yake ɓata musu rai irin wannan. To sai kaga suna maganan cewa bari su shigo su ɓata wannan abun ko su kawo wani abu na musu ko na jayayya, saboda dai wai su ɗaga ku akan tattaunawa akan manzo Allah, su kai ku wani guri, su kai ku wani guri. Wannan yana daga cikin al'adansu. To dole sai mun kiyaye irin waɗannan abubuwan. Kuma mu abin da muke gaya musu, muna ba su shawara, muna ba su shawara. Wallahi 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 tallahi summa wallahi billahi, duk wanda ya raba ka da annabi, duk wanda ya raba ka da annabi bai da abin da zai baka a makwafin annabi sai dai cutarwa. Yanda Allah akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda Allah ya ce wa in tudi'uhu, hu ɗin nan Allah bai ce wa in tudi'uhum ba in kun bi su, bai ce wa in tudi'uhu ma ba in kun bi su su biyu, a'a wa in tudi'uhu, shi kadai Allah yake son ya ganka da shi, shi kadai. Annabi baya karɓan kishiya. Yanda Allah cikin zatinsa da buwayarsa da ilahantakansa shi kadai ne, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin risalarsa shi kadai ne sallallahu alaihi wasallam, baya karɓan kishiya. Duk wani wanda kaga ka bi shi sai dai ka bi shi a madadin wasiɗa da zai sada ka da annabi. Amma in ba zai sada ka da annabi ba, to wannan kawai abin Damuwa yake baka. Inda Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa, ayan nasu khallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni darajar da bara'i. Ya ku mutane, ku bar wasa, ku bi manzo Allah. Idan ba ku ba annabi ba, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ne ce wallahi za ku ganni tsawon zamani jadda bara'i, na kuɓuta, ba ni babu ku, babu ku babu ni. To dole ne ya zamana mutane muna yi wa su izalan nasiha kullum. An san akan ɗan zo a yi maganganu masu ɗumi wanda yakan ɗan ɗumama su, to amma su daina lura da wannan maganganun da ake yi mai ɗumin da wannan ɗan cakulkuli da ake musu, ba wani abu ba ne. Su fahimta, mutumin da ya zo ya ce maka ga annabi, to kai ka san in da ya ce maka ga annabi, kai ka san annabi ba zai cutar da kai ba. Annabi ba zai cutar da kai ba. In ka karɓa ka san baka cutu ba. Amma ka juya baya ana maka tallan annabi kana juya baya, to cutuwa yana wannan gurin. Cutuwa yana wannan gurin. Yau da wannan mutumin ya zo ya faɗi magana yake cewa baya son taimakon annabi, me ya ƙari musulmai da shi?
Gaske.
Me ya ƙari musulmai da shi? Me ya ƙari musulmai da shi? Kuma inda akan gaskiya yake, wannan abubuwan da ya zama na hatta yan uwansa suna ta kwaye masa baya, wallahi ba su kwaye mai baya ba. Da Allah ba zai tozarta shi ba. To amma ba akan gaskiya yake ba. Ba akan gaskiya yake ba. A zo a ce wai musulmi ne wai yau kake kokuwan wai shi taimakon Allah. Kuma kun san babban abin da zai ba ku mamaki, wani ranan yana min tambaya, ya ce min yanzu manzo Allah in zaka nemi taimakonsa ai baka ganin sa baya tare da kai, amma wanda zaka nemi taimakonsa in kana ganin sa yana tare da kai. Kun ga sharadi biyu suka sa. Wai sharadi biyu suka sa, cewa dole wanda zaka nemi taimakonsa sai ka gan shi, na biyu kuma sai yana tare da kai. To tambaya, idan dai sai ka gan shi sai yana tare da kai, tambaya shine yaushe ya ga Allah? Yaushe ka ga Allah da zaka nemi taimakon Allah? Kuma kai a itikadin ka Allah baya tare da kai, Allah yana sama. Kaga duk abin da ka sa sharaɗin neman taimakon ya faɗa akan Allah. Baka ganin Allah kuma Allah ka yana sama baya tare da kai, kuma kake neman taimakon sa. Kai kuma kace dole kawai in zaka nemi taimako sai in wanda zaka nemi taimakon sai in yana tare da kai, bayan in yana tare da kai sai in kana ganin sa. To duk abu biyun nan baka tare da su akan Allah ka ba wahabi. Baka ganin Allah ba kuma Allah kan baya tare da kai dan kai itikadin ka yana sama. To me yasa kake neman taimakon sa? Mu dai muna nan muna faɗa. Ba ma wai ma muna faɗa ba, wannan hatta su wahabiyan su ma da wasunsu da gangan ne, wasunsu kuma jahilci ne da rashin sani. Wanda mu mun sani Allah ma bai taɓa yi ba sai dan annabi. Ba wai ma ka nema dan annabi ba. Ko Kirista, ko Bayahudi, ko mushriki, ko arni, ko ba majuse, ko ma waye ka gan shi da wani abin alkhairi, wallahi ba a bashi ba sai dan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi ba a bashi ba sai dan annabi. Kuma kai ma dan bawabiyan da kake ta magana, ka dai riƙe wahabiyancinka, cikin ni'imar manzo Allah kake ta yawo, kake ta budun buduma. Ni'imar annabi ne ta yi maka yawa har kake ganin cewa zaka iya raina manzo Allah ka juya wa annabi baya. Amma cikin ni'imar manzo Allah mutum yake, cikin ni'imar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake budun buduma, cikin ni'imar manzo Allah yake yawo. Dan haka Allah baya yi sai dan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko mu yanda kullum muna faɗa, abinda duk zai zo mana ba ta hannun annabi ba, ba masu. Abinda duk zai zo mana ba ta hannun annabi ba, mun san sharri ne kawai yake zuwa ba ta hannun annabi ba.
Gaske.
Sharri ne kawai, amma duk alkhairi in Allah zai ba mu to ta hannun manzo Allah ne, kuma ta hannunsa muke so, in ba ta wajensa ba ya Allah mun san abin sharri ne ka juyar mana. Ya Allah mun san abin sharri ne, Allah ka juyar mana. Kuma wanda yake ganin wannan abin ta masa ciwo ba wani abin matsala ba ne, ba dogon jayayya ba ne. Ba na son taimako annabi, bar mai musuluncinsa, ba babanka ba ne ya zo da shi, ba mamanka ba ne ta zo da shi, ba kawunka ba ne ya zo da shi, ba babbanka ba ne ya zo da shi. Ka bar mai musuluncinsa, nasa ne, shi ya zo da musuluncinsa. Ka bar mai alƙur'aninsa, shi ya zo da alƙur'aninsa. Ba na son taimakonsa, bar mai ƙur'aninsa. Ba ka son taimakonsa, bar mai sallansa. Ba ka son taimakonsa, bar mai azuminsa. Ba ka son taimakonsa, bar mai zakkan da ya zo da ita. Ba ka son taimakonsa, bar mai hajjin da ya zo da shi. Yawwa, ba ka so, ba ka so, ba ka so, fita daga cikin musuluncinsa ne. Musuluncinsa ne. Yawwa, ba ka son taimakonsa, mu ga a nan ne za mu ga rashin kunyanka da tsaurin idonka da yawan gemunka da ɗangala wandonka. Yawwa, in ka isa ka yi zuciya mun maka gori, ba ka son taimakonsa to fita mai a musuluncinsa.
In ka fita mai a musuluncin sa
Sai dai duba da yanayin da muke ciki, akwai matasa da dama waɗanda ke tasowa, kuma akwai kishi da soyayya a tare da su, amma wasu ba su zuwa makaranta, tsabar kishi ɗin ne kawai.
na
To sai dai ko akwai shawarwarin da zaka ba mu mu matasa da muke tasowa yadda za mu suke tafiyan mu yi tafiyan yadda ya kamata?
ƙwarai. Wato alhamdulillah, wato gaskiya yana da kyau, wato wai inda Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa ne akan ɗariƙar mu, yake faɗa farko farkon Ruhul Adabi ko yake cewa tariqu mahadil fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal qur'ani. Wato Shehu Ibrahim ya ce ɗariƙar mu ɗariƙa ce ta mahadul fadli, tsantsan falalar Allah, war ridwani da kuma yardan Allah, amma akan filas guda biyu aka ɗora ta, ussisa bis sunnati wal qur'ani. An kafa ɗariƙa ne akan wato sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma alqur'ani. To da haka kaga in ana maganar sunna da alqur'ani, dole mutum dole zai je ya nemi ilimin su, ya fahimce su, ya karance su. Kuma ma yanzu ne dai abubuwa suke so su samu inƙilabi, amma alhamdulillah mu a sanin mu ai in an ce su kansu masu yawa ɗariƙar rashin kunya, alhamdulillah takan kai su faɗa cewan wato ba su da wasu malamai da suka wuce 'yan ɗariƙar, ba su da malamai da suka wuce 'yan ɗariƙar, su kansu suna faɗa. To wajibi ne akan dukkan ɗan ɗariƙa, dukkan ɗan ɗariƙa, dukkan ɗan ɗariƙa ya zamana cewan yana tafiya akan wannan turba na neman ilimi na alƙur'ani, na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na sauran ulumu, har ilimin zamanin nan ya zamana an same shi da kyau, an samu tafawuƙi a kansa. Domin Maulana Shehu Ibrahim yana cewa in qulta hal dal wirdu naju Muhammadin aqulu na'am wirdi li layli safai. In kace wannan wurdin namu hanyar manzo Allah ne, zan ce maka na'am, hanyar manzo Allah ne, hanya ne na tsarkake zuciya. Amal wirdu illa dhikru lillahi wahdahu, wurdin mu ba komai ba ne sai ambatan Allah shi kadai. Tusalli alal muhtari khairi wara'i, sai salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mafificin halittu. Fa ma fi dhikru shaykhi aw dhikru ghairihi, ciki ba ambatan shehunan mu, ba ambatan wani Shehu. Fa wirdi lida'il abdu ayli dawa'i ruwai dukum la tunkiru an jahalati. Ka gani duka maganan ilimi ake, ku yi a hankali, kar ku musanta saboda jahilci. Libaghiyin da zalunci, wa udwanin da ƙetare iyaka, wa aini jafa'i da ainihin jafa'i. Faqad ballagal hadi wa adda amanatan haza hazwahul haduna shubha dijai. Manzo Allah ya isar, ya cika, ya bayar da amanar da Allah ya bashi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma haza hazwahul haduna, shiryayyu su ne suke bin hanyar da manzo Allah ya bi, shubha dijai, waɗanda su ne taurari waɗanda suke haska wato hanya mai duhu. Wala alamu qadatun bi qafu nabiyina litaqfu alladhi yaqfuhu duna mira'i. To haka shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yayi ta irin waɗannan abubuwan ba dan komai ba, dan a warkar da mutane, a nuna musu muhimmancin neman ilimi a ɗariƙa. Akwai baitin da shi yake faɗa ma na manta, cewa mata su ma su yi gogayya da maza wajen neman ilimi, amma fala abdanu fala, amma bil abdani fala, amma jiki kar ya yi gogayya, mace da namiji su gwamutsu a yi gogayya. Shi Ibrahim ya ce a'a, amma in wajen neman ilimi ne su ma su yi gogayya da maza wajen neman ilimi. To wannan ɗariƙa haka aka kafa ta akan neman ilimi. Muna ba da wannan shawara mutanen mu ƙwarai da gaske a tashi a nemi ilimi, a fahimce shi yadda ya kamata, kuma ilimi na duka ɓangarori guda biyu, da ilimin addini da ilimin kuma zamani. Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi yana cewa yana da wata magana mai kyau, ya ce wato Allah ya maka hannu biyu da dalili ne. Shi hannunka na dama shine wato ilimin addininka, hannunka na hagu shine ilimin duniyanka. Ya ce to idan ya zamana hannu ɗaya kake da shi fa, to da hannu ɗayan nan zaka ci abinci da shi, zaka wanke ƙazanta. Ya ce to amma in hannu biyu kake da shi, to sai kaga ka samu tsafta, hannun damanka addininka, hannun hagunka kuma ilimin duniyanka. To wannan yana da kyau Almajiran Shehu Tijjani, almajiran Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu, su tashi su nemi ilimi. Duk da akwai wani abu jiya wani yake min tambaya, ɗazu ma nake cewa zan yi magana a kai. Wani babba ne daga cikin izala muke magana da shi. Yanzu malam, ba za ku yi wa'azi yanda kuke ganin irin yaran ku mata a TikTok haka da wasu maza da samari suna fitowa suna sa waƙan Shehu Ibrahim, ana akwai wata waƙa da ake sawa wani Inyas, Inyas, zaka ji suna, za ku ji suna Inyas.
Lallai ƙarshe haka ne.
Eh, wannan waƙa zaka ji ana Inyas, ana sa ta.
Abubuwan sai ba wai katsewa zan ba, ai wannan waƙar gaskiya ta yi trending sosai, ni ma yawancin mu ɗaɗɗaya ne wanda bai hau kanta ba.
A sosai. To ai shine yake mun magana wai a sa wannan a yi musu faɗa. Nace faɗa kaman yaya, me ya faru? To ai wannan bai dace ba. Nace me rashin dacewa, sun saba wa Allah ne? Zagin wani suka yi? Nace masa kaga waɗansu abubuwan ma da yake faruwa ɗin, wallahi tallahi ku kuke jawowa. Sai sa wani abubuwan za ku ga dai mu yi nasiha a ƙasa, amma sai mu kawar da kai ma mu ƙi mu yi magana. Ba don komai ba, izalar su suke jawowa. Shi Shehu Ibrahim inda sun gane ba irin Shehu Ibrahim ba ne wai zaka taɓa shi ka soke shi dan a ƙi shi. Shi Shehu Ibrahim a lokacin da kake sukan shi, a lokacin ake son shi. Haka Shehu Ibrahim yake shi. To waɗansu abubuwan kun soki Shehu Ibrahim, shi kuma wanda ya kalli ka soki Shehu Ibrahim bai da ƙila abin da harcen da zai maka raddi dan kai ma ka ji raɗaɗi. Sai ya gano shehun ne baka so, sai ya ɗauko waƙan shehunsa ya sa shi ma ya yi ta Inyas, Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Kuma wannan ba laifi ba ne, wa ya jawo? Ku kuka jawo, da ba ku zage shi ba da shi kenan. Kuma a cikin waƙan zaka ji yana faɗa yana cewa ya ce na faɗa haka nake, kanka ne ko kaina, ko wani baiti makamancin haka ne da yake faɗa. Na ce to kaga wa suka jawo? Masu zagin Shehu Ibrahim. Na ce to kaga garin ka je ka zagi Shehu Ibrahim, ka je ka yi tallan Shehu Ibrahim. Na ce mu ba maganan da za mu yi musu, saboda ba mu ga wani sako a ciki da suke yi ba. Da mun ga wani sako da mun hana su, amma ba wani sako. Yau ba wani sabo. Kai in baka son a ambaci Shehu Ibrahim, bar zuwa kana zagin sa. Waɗansu abubuwan da ake yi hatta waɗanda ba su kamata ba, izalan su suke jawowa. Sai mutum ya yi sai ya ce to na yi, ka yi abin da za ka yi. Kaga wa ya jawo? Kai ka jawo. Kai ka jawo. Da haka wanda muka ga ta ƙasa muna da contact da shi, in mun ga yayi wani abu bai dace ba sai mu yi mai nasiha. Wanda kuma muka ga wani dan kawai mutum ya sa waƙa ya kira sunan Shehu Ibrahim, kai ma ya musama yanda ake kiran sunan Ibn Taymiyyah. Al-Uqudud Durriya ga ta nan a rubuce, duk ba yaban Ibn Taymiyyah ba ne da sifofin Allah da sifofin Annabi da an ɗauka an narkawa Ibn Taymiyyah. Ba wanda ya taɓa fitowa yayi magana akai, sai wanda ya fito ya bi Shehu Ibrahim ne za a ce za a hana shi da sauransu. Kaga wannan ai ba daidai ba ne. Kuma shi Shehu Ibrahim na gaya masa jiya, na ce masa wallahi da za ku hutar da kanku. Kaga Shehu Ibrahim yanda ya ce wa man rama durri qad sa'a fi masalihi ɗin nan, ya ce in ka nemi ka cutar da ni, in ji Shehu Ibrahim, ya ce duk wanda ya nemi ya cutar da ni, wannan ya nemi ya amfanar da ni ne bai sani ba. Ita ce magana ta gaskiya. Shi Shehu Ibrahim turaren wuta ne, ba a jin ƙanshinsa sai ka sa shi a garwashi.
Na'am.
Yawwa, kana sa shi a garwashi zaka ji ƙanshinsa ya baɗe ko ina, kowa sai ya fara, sai ka tallata shi kenan. Kai wannan turare a bani shi, wannan turare a bani shi, wannan to haka Shehu Ibrahim yake. Haka Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake.
Radiyallahu anhu.
So burin su yanda suke fitowa, Ibn Taymiyyah mun ajiye shi, mun yi kaza, mu ma mu zo mu ce mun ajiye Shehu Ibrahim, ƙarya ne, kai ka ajiye naka, mu namu muna kankama da shi kankam. Yawwa, muna kankama da Shehu Ibrahim, ba ran da za ku ji a bakin nan namu mun fito muna zagin malamanmu. Don ku kun zagi naku ku ce sharaɗi ne kowa sai ya zagi nashi. Mu ba ma zagin malamanmu. In sun yi wani magana, han iliminmu ne bai kai mu gane ba, mun ajiye akan iliminmu ba mu gane ba, amma ba mun ajiye akan wato wai ƙarya ba ne. Sai sa hatta maganar Shehu Tijjani yanda wasu ba su fahimta ba, da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake cewa idza samitum anni shay'an, wane ne wanda yake cewa idza samitum anni shay'an, Mu'azzam ya zo ya buɗe musu ƙofar nan. Wai yanda Maulana Shehu Ibrahim, Maulana Shehu Tijjani ke cewa idza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Idza samitum anni shay'an, idan kun ji an ce na faɗi wani abu, in ji Shehu Tijjani ya ce to fazinuhu bi mizani shar'i, Ku auna shi da ma'auni na shari'a. Fama wafaka, abin da yayi daidai, fa khuzuhu, ku karɓa. Wa ma khalafa, abin da ya saba, faturukuhu, ku ajiye. To faturukuhu ɗin nan wasu sai suna cewa a watsar da shi kara yake da shi, ba haka ake nufi ba. Faturukuhu ma khalafa fi aqalika, ma khalafa fi ilmika, ma khalafa fi nazarika, abin da ya saba da shari'a a tunaninka, a iliminka, a hankalinka, kai kana ganin ya saba shari'a, to ajiye, ba dora maka ba. Wani wanda ya fi ka ilimi zai zo ya kalla ya ga abin ba ya saba wa shari'a ba ne. Sai Shehu Tijjani ya ce to ba wai ƙaryatawa za ka yi ba, ajiye sai ka shige, kai ilimin ka bai kai gurin ba. Amma ba ana nufin wai ka fito ka ce yanda suke faɗa Ibn Taymiyyah ya saba, Ibn Abdulwahab ya yi kaza, ya yi kaza, kai ma haka ka ce wa Shehu Tijjani, in ka ki sai a ce ai mu gaskiya muke so, sai sa muka ce mun to shikenan, kai ka babbauje bakin malaman ka, ka daddauje su, ka rusa su, shikenan ni ma kuma sai in zo in daddauje bakin nawa, sai zamana shikenan gari ya zama fauda kenan, ba malamai sai ni da kai. Je malamai na da nake ganin su za su sada ni da annabi, kai ka ajiye naka, to mu kuma dukkan mu ƴan ruɗu ne, to shikenan ya za a yi? Kun ga wannan abun akwai damuwa. Da aka yi uwa lallai lallai a riƙe malamai, kowa ya riƙe malaman su gangam gangam. Malami fara abin da baka gane ba ne, ilimin ka bai kai ba, ka ajiye a gurin, ba wai ka musanta ba, ka ajiye. Ma'ana ban gane ba, yi gaba, ran da Allah ya sa ilimin ka ya kwari zaka dawo zaka gane. Amma ba ran da za mu zo kawai mu dinga ƙaryata malamanmu, muna cin mutuncinsu, muna zagin su yanda suke. Sai sa za ku ga alhamdulillah yau a cikin tafiyar ɗariƙa mun gode wa Allah da wani abu. Yau ba za ka taɓa ganin wani ɗan ɗariƙa ya fito ya sa wani malami a gaba, wani babban malami yana ƙarya kake, wallahi malam ƙarya kake yi, don haka ni ɗariƙa zan kare, ƙarya kake. Allah ya hutar da mu daga wannan abu. Na ƙasa ya san haƙƙin na sama, na sama ya san haƙƙin na ƙasa. Yawwa, ya san haƙƙin na ƙasa. Kuma ba a ce wai ba a samun wasu kurakurai daga wani waje ba, amma dai ka ji mun fito midiya mu baza ma malamanmu, mu wargaza su, mu zage su. To wannan ni ina ga ba daidai ba ne, kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan da wani maudu'i ko da wani abu da za mu tattauna, bismillah insha Allah, fili yana abun nan, yana buɗe, tunda ba wai wani topic ne aka sake tattaunawa ba.
Sai me zaka ce game da matasanmu waɗanda ke tasowa, suna zuwa su zauna zaman wazifa, amma ba su je sun ka karɓe ita wazifa ɗin ba, ba izini, kawai suna yin ta?
A'a, wannan bai yi ba mana. Ya za ka yi ka yi haka ka shiga walima ba invitation?
Na'am.
Ai ba a haka. In dai har ka kai in dai mutum ya san cewan zai shiga ɗariƙan nan, zai kira kansa da ɗan ɗariƙa, to wajibi ne ya je ya nemi izini, ya nemi muƙaddami a duk yanda yake, ya ba shi ɗariƙa da sharuɗanta da komai, ya karɓa sannan ya ci gaba da zuwa.
Dan haka na ce
Amma ba wai ana cewa ya bar zuwa a yanda yake ba ne, amma wajibinsa ne, wajibinsa ne. Ita ɗariƙa komai yana da ƙa'idodi, ba wai haka kawai ake yin abu da ka ba. Ta yaya za ka yi ka je ka zauna a cikin waje kawai kana wazifa kuma ba izini? Ya haka zai faru? Wannan ka ai hankali ma bai kama ba. Wajibin mutum ne ya
Akwai su da dama, akwai su da dama.
A'a, to gaskiya dai wannan muna musu nasiha, muna musu nasiha. In dai zaka je kuma ka yadda abin nan wa Allah kake yi, bautan Allah kake, ba wai bautan son zuciya ba, to wajibin mutum ne ga ka'idodinta, ga sharuɗa. Sai yasa ma zaka ga shi Tijjani da ya sa sharuɗan a cikin ɗariƙa, in ka yi kaza ka cika sharuɗa, in baka yi kaza ba ka fita, shikenan haka yake. In baka yi kaza ba ka fita. Amma kawai ka je ka zauna ka dinga misali ba wannan, saboda abin da yasa ake so a je a karɓa ɗin, shi karɓan shi ne yakan jaddada wa mutum ahadi, yakan ji cewa akwai wani nuzuri a kaina da na yi wa Allah zan bauta masa. Wannan nuzurin da na yi zan bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ya dinga jin wannan nauyin nuzurin a kansa, shi zai sa shi ya dinga cika wazifan. Amma kawai ka je misali yau ka dinga zama ba tare da ka je ka karɓa ba, to ma'anan abin wata rana za ka iya zuwa, wata rana ba za ka iya zuwa ba, saboda ka san ba ahadi a kanka. Ba ahadi a kanka. Amma inda ahadi a kanka, ka san da ahadi a kanka, to kaga ba za ka bari ba. Kaga ba za ka bari ba. Wannan gaskiya dai muna musu nasiha dan Allah da Annabi da su je lallai kowa, kuma muƙaddamai ga sunan muridan shi kowace anguwa an kaje muridan shi Tijjani da muƙaddamai suna nan, zaka je zaka karɓa da sauransu insha Allah.
Na'am Maulana. Sheikh Malam Suleiman, Ko kana kusa?
Na'am.
Maulana muna
Eh, bismillah, ku yi magana ma da Allah, ina zuwa zan buɗe wani ƙofa.
Na'am Maulana, na'am. To Maulana, na'am Maulana.
Muna tare da kai Sheikh Malam Suleiman, bismillah. To Malam Suleiman ya shiga mute. Maulana muna godiya.
Ga zaki na.
Allah ya saka da alkhairi.
Ni na ganin idan mai gyara idan ya dawo.
Na'am.
Daga kawai dan tambaya ɗaya yi ba wani program ba, kawai a ɗan yi misali mutum na tambaya kan abin da ya shafi addini dai. Kawai mutum in ma mutum na da tambaya a ƙasa kawai, amma ba wai aƙida ba. In ma kuma aƙida ne tambaya za mishi ba jayayya ba, ko in yi tambaya ya ba da amma a bashi amsa ya sauka.
Gaskiya ne.
Eh, ina ganin zai fi zafi karuwa a tambayan nan ana yi ana karuwa cikin tambayoyin nan.
Eh, to da Allah inda mai tambaya a comment section sai ko ya rubuta ko kuma ya ce a ɗauko shi.
Eh, tambaya abin da shafi ko addini ko wani abu dai, amma kuma tambaya ba duk wanda zai jayayya sai ka sauke shi, ba in aka bashi amsa to ba buƙatan shi ya tsaya yana ta tunda tambaya ya zo yi.
Yawwa, to inda mai tambaya da Allah ya rubuto ko kuma ya ce ɗauko shi.
Ba eh, ba buƙatan wani mutum ya faɗa shi ma ya faɗa babu. Duk mun wuce wannan wajen irin wannan wurin yanzu.
Eh, gaskiya ne. Inda mai tambaya ya rubuto a ɗauko shi.
Yanzu misali eh yanzu misali in ya zo ni yanzu na da tambayoyi guda biyu akan abin da shafi addini wanda zan fara yi mishi insha Allah.
Na'am, to masha Allah, masha Allah.
Insha Allah. Ana.
To ga Malam
Wato duk mu abin da muke
Na'am, Maulana ya dawo.
da abin da muke magana kai, mu dai ganin girman Annabi sallallahu alaihi wasallam da darajar tashi da kiman tashi da sansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bin sa akan abin da ya zo da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan shine haƙiƙanin abin da kullum muke kira kuma muke gaya wa ƴan uwa da su fahimci ɗariƙa akan wannan abin yake, akan haka kuma ake kira insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka Allah ya datar da mu, kuma waɗanda suke da wani abu akan lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko na ƙyama ko me, Allah ya shiryar da su, Allah ya ganar da mu da su gaba ɗaya insha Allah. Musamman akan wannan ƙadiyyar ta wato neman taimakon manzo Allah nan sallallahu alaihi wasallam. Ina son inda akwai wanda yake da tambaya ko yake da wani istifsari akai ƙadiyyar nan ta neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, Sheikh Suleiman, bismillah. Ina da magana. Na'am, to ka turo request insha Allah sai a ɗauko ka.
Na Maulana, Allah ƙara muku lafiya.
Amin saboda sirrin Annabi alaihi salatu wassalam.
Gama lafiya. Hidima kuma da ake a cikin hidimin manzo Allah, Allah ya sa a manzo Allah ya fi mu yawa abin da ake yi.
Barkan manzo Allah. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbi.
To Maulana, ni abin da nake so ni nake neman ƙarin bayani game da wannan ƙadiyar.
Na'am.
Ga Allah akwai Maulana, akwai wani ayan Qur'ani ne ko wani nassi wanda yake bayyana cewa ga wani abu wanda za a iya nema a wajen Allah shi shi kadai, wanda ba za a iya bi ta wasiɗan wani ba, kamar a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani aya da yake tabbatar da haka.
Na'am.
Misali kamar yanzu su kaga su ayan su a koda yaushe suna kafa hujja da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wanda mu kuma kullum abin da muke musu bayani muke cewa duk wani abu kai a matsayinka na ma mai hankali Maulana, duk abin da aka ce ya zo ta haƙƙin Allah akan Allah ne, to kai da kanka zaka yi kanka hukunci ga iya abin da ka san zaka iya matsayin wannan a matsayin Allah a cikin wannan abin. In kuma abu ya biyo ta haƙƙi na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to ga abin da shi ma yake iya matsayin manzon Allah. To amma Maulana sukan haɗa abun gabaki ɗaya sai su ma abun kuɗin goro.
Wato fahimtar rashin, wallahi rashin fahimtar ayan nan ne.
To shi ne Maulana muke neman ƙarin bayani.
Ni mamaki nake ji. Ga mutum wai yana jawo iyaka na budu iyaka nasta'in. Ai wannan kana neman dolan da bai fahimci haƙiƙanin iyaka na. Zaka ji wasu ma sukan ce a iyaka na abudu bauta Allah shi kaɗai ake yi wa, amma nasta'inu kaga da suka zo sai suka ce akwai taimako da ɗan adam zai iya, akwai taimako da ɗan adam ba zai iya ba. Amma ayat ce ta raba haka? Kaga ayat ita bata rabe ba. Kai ka rabo, kai ka fahimto abin ka raba kayanka. Sannan kuma kamar yadda kai tambaya, ba wani abu tun daga kan bautar har zuwa neman taimakon Allah wanda ba sai ka bi wasiɗa ba.
A gaya mana bauta ɗaya ta Allah wanda manzo Allah ya zo da shi, wanda annabi ya zo da shi.
Da Allah to ko da an neme ni ba a gani ba, zan koma yan abinci ba.
Yawwa, za ka samu ba wani taimako ko wani bauta wanda za ka yi wa Allah ba ta kan wani ba. A gaya mana bauta ɗaya da ake yi wa Allah ba ta kan annabi ba. Sallah dai ba kai ka zo da ita ba, annabi ne ya zo da ita. Kaga za ka bauta wa Allah amma ta kan abin da annabi ya zo da shi. Zakka haka, azumi haka, hajji haka. To uwa uba ma sallan in ka tashi za ka yi, baka isa ka yi sallah ba sunan annabi a ciki ba. Baka isa ka yi sallah ba sunan annabi ba, ka lalumo annabi ba. To kaga batun cewan zan yi bauta, zan bauta Allah ko zan nemi ballantana taimako. Taimako, ai su da suka faɗa suka ce taimako, ai suka faɗa suka ce sharaɗin neman taimakon su sai in kaga, sai in wanda zaka nemi taimakon yana kusa da kai kana ganin sa. To shi Allah baya kusa da kai a fahimtar su, baka ganin sa. To kaga ta yaya za a yi ka zo kuma ka ce ma zaka nemi taimakon wani ma ba ta, zaka Allah zai taimake ka ba ta kan wani ba. Ba abin da Allah
Assalamu alaikum.
ba tare da neman taimako, ba tare da ya biyo da shi ta kan wani bawansa ba. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Shek Abul Fatai, barka da warhaka.
Sannu malam, barka, sannu.
Da fata muni lafiya, da manta ne bari in kira mu gaisa.
Mun gode, Allah ya saka da alheri. Mun gode. Mun gode. Masha Allah. To da haka ba wani abin da mutum zai yi neman taimako ne ko ita bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala karan kanta ita bautan ba tare da ka bi ta wasiɗan wani daga cikin bayin Allah ba. Ba tare da ka bi ba. Don haka muke ƙara jaddadawa jama'a su gane girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, su ƙimanta lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma misali shi Wahabi yana ganin ga wani taimako da wani ne zai yi, Allah zai mai kai tsaye ba tare da ya bi hannun wani ba, to muna bara ya gaya mana. Ya gaya mana wannan taimakon. In akwai shi sai ya ce mana gashi muna ganin taimakon nan kaza. In ka ce rashin lafiya ne, ka san abin da suke faɗa ba su da misali sai su ce yanzu in ka shiga rashin lafiya ba zai baka lafiya? Allah ne zai baka lafiya amma da taimakon magani ko taimakon likita. Allah ne zai baka lafiya amma da taimakon magani ko taimakon likita. To kuma abin da zai baka abin takaici, mutum ne a lokaci ɗaya ya yadda yana ganin cewa zai iya neman taimakon likita, zai iya neman taimakon kaza, zai iya neman taimakon kaza, amma yana cewa kuma baya iya neman taimakon annabi. Sai ka rasa kamar da tafin kafansu suke tunani ba da ƙwaƙwalwa ba. Wallahi tallahi yanda ka san da tafin kafansu suke tunani. Ga abin a fili ka yi ka yi mutum ya gane, amma ka rasa ya kasa ganewa. Wannan abin akwai abin takaici wallahi.
Gaskiya.
Haka dai Allah ya ganar da mu albarkar Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin maulana. Na'am, akwai wani mai tambaya?
Insha Allah.
Akwai wani mai tambaya?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
‘Yan uwa, barka da safiya. Sayyidi Maulana Sheikh Abul Fathi, muna maka marhaban da fat.
Ma'an Khalifa, kana nan kuwa?
Allah ina nan Maulana, kwana biyu mun ji ku shiru da yake ababe sun muku yawa program.
Wallahi abubuwa sun yawa kuma sai na ga wajen, wato ka san wani sa'in ne in ba ka shigo ka ga ana tattaunawa haka ba. Akwai waɗanda su kawai sun saba ne ka shigo kai ta hayaniya kai ta kuma shi kawai irin waɗannan zai ce ai Allah ya sauƙi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Amin amin. Wato ni abin da nake gani Maulana Sheikh Abul Fathi, wa
Na'am, ko ya sauka ne?
Malam Khalifa yana kai, ina ga network ɗin shi ne.
Network nashi ne dai.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Annabi da ganin darajar annabi ya kama shi. Wallahi ƴan uwa, duk sanda aka zauna ana faɗin darajar manzon Allah sai ka ga su ba su da wani abu, kullum sai su ce ai kaza ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya dan ga yawa, barka da zuwa, kaɗan ya haƙuri wani yana magana sai a ci gaba ko? Yawwa.
Sai su ce ai kaza ne. Yanzu misali mu zo mu ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu, in ba rashin kunya irin nasa ba sai su zo su ce ma bai sani ba.
Wanda kuma ga ayoyin Alƙur'ani da suka tabbatar da cewa Allah ya sanar da manzon Allah, yana sanar da zaɓaɓɓu cikin annabawa gaibu. To sai ka rasa, mun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne amma ba kaman kowa ba, sai ka ji sun ce ai manzon Allah mutum ne. To ire-iren wannan abun suna taɓo iyayen manzon Allah, to haka haka tunaninsu. Shi yasa kullum rashin hankalinsu. Yanzu matsalar sallah, idan muka ɗau sallah, shi sallan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo mana da sallah kuma ya koyar da mu yadda za a yi sallah. Babu yadda za a yi ladani ya zo ya kira sallah ba tare da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Duk ladanin da ya kira sallah ya amla ya faɗa sunan manzon.
Malam Khalifa yana fama da matsalar network, muryanka yana ɗan tsatsayawa. Ina ga wurin shi ba network.
Eh, gaskiya yana ganin ɗin nasa ba shi da ƙarfi ne.
Na'am, kana da magana Asusu?
Yanzu ana ji na?
Na'am, Maulana Sheikh.
Na wa
Na'am.
bismillah, bismillah.
Na'am, kana Malam Khalifa yana da matsalar network gaskiya, ba a jin sa sosai. Alias, barka da shigowa.
Wato kafin bari in yi wata magana akan maganar Malam Khalifa. Yawa sandala kafin wannan Malam Aliyu ko Aliyu ne, bari kafin yayi magana bari in ɗan yi magana akan maganan Khalifa.
Na'am.
Wato mai cewa annabi bai san gaibu ba, wallahi yana ƙaryata Qur'ani.
Na'am Maulana.
Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ga labaran gaibin kuma an sanar da annabi, an mai wahayinsu, kai kuma ka ce annabi bai sani ba. Kawai ka ja ka yi shiru ba bayani ba tafsili, yanda Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi ya faɗa, mutum zai iya kafirta.
Na'am.
Misali za ka ji cikin suratu Taha Allah yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kadhalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq wa qad atainaka min ladunna dhikra. Ka duba fa, kazalika yanda ka gani naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq, muke kissanta maka laburburan abin da suka shige. Aha, sun shige lokacin manzo Allah baya nan, amma an kissanta masa, ashe ya sani sallallahu alaihi wasallam. Wa qad atainaka min ladunna dhikra, mun baka wato alqur'ani da zikiri daga wajen mu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan zaka ji a nan Allah tabaraka ta'ala yana faɗa, ina tsammanin cikin Ali Imran ne ko, zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka wa ma kunta ladaihim iz yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu maryama wa ma kunta ladaihim iz yaktasimun. Wannan labaran gaibu ne ya Rasulullahi muke kissanta maka, laburbura na gaibu ne annabi sallallahu alaihi wasallam muke kissanta maka. Lokacin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashi Allah yana gaya masa ya ce lokacin baka tare da su. Imam ina karatu, zan kira ku insha Allah. Zan kira ku Imam, ina karatu ne. Za ku ga cewan zalika minan ba'il ghaibi nuhihi ilayka, labaran gaibu muke kissanta maka Rasulullahi. Sannan ga Allah yana faɗa tilka min amba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha. Gashi fasbir innal aqibata lil muttaqin. Gashi Allah yana gaya wa annabi labaran gaibu, wannan kuma cikin ina tsammanin Allah yana cewa wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak wa ja'aka fi hadhihi al-haqq wa maw'izatun wa dhikra lil mu'minin. To ina mamaki sai kaga mutum ga wannan ayoyin kaman yaya bai san su ba ne, a'a bai yarda da su ba ne, ya makance akan su ne, sai kaga ya fito annabi bai san gaibu ba sai ya ja ya shiru. Ya kamata ka yi tafsiri, ka yi bayani, a san me ake ciki. Sannan kuma kaman ayoyin da Malam Khalifa ɗazu ya fara faɗa ne, ai ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa, cewan Allah Tabaraka wa ta'ala yana zaɓen wasu daga cikin manzanni, yana sanar da su gaibi da irin waɗannan. To kaga waɗannan abubuwan duk suna ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mutane don Allah su gane su fahimci yadda abin yake. Malam Aliyu wanda ya shigo zai yi magana, yi magana insha Allah.
Na'am malam, dama ni tambaya ta shi.
Sannan magana na ƙarshe,
Na malam man Khalifa, kafin ka yi magana bari wancan ya tambaya da Allah. Afwan.
Yawa, dama ni tambaya ta shine, ya ne matsayin tsafi ko amfani da aljani a wurin mai sallah? Saboda ƙarshen aya ta 102 a suratul Bakara ya ce, "Walaƙad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq."
Gaskiya ne. Gashi ka jawo aya ka ba wa kanka bayan hal ba da qaulin lahi qaulun, bayan zancen Allah akwai wani zance ne?
Eh to Na'am.
Ai bayan zancen Allah ba wani zance. Tsafi a musulunci haramun ne. Gashi ka jawo aya da kanka.
Eh to malam, ka san akwai waɗanda suke ɗaukan shi a fuskan darura.
Kaman yaya? A'a. Abu hawa hawa ne a musulunci yanda mutane ba su gane ba, kuma dukka waɗannan abubuwan khawariqul adati suke zuwa. Yau za ka iya ganin mutum ya yi wani abu da ya saba tunaninka sai ka ce wannan abin tsafi ne, ba kuma lallai ne duk abin da ya saba da tsafi yake zaman, ya saba da hankali yake zamantowa tsafi a musulunci ba. Na farko dai akwai abin da ya shafi ƙudura, wannan kuma na Allah ne tabaraka wa ta'ala, matsayin Allah ne. Ƙudura Allah ne ya yi abin da ya saba da tunanin mutane da hankalinsu, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ƙudurarsa ce ya halicci Annabi Adamu ba uwa ba uba, ya halicci Annabi Adamu, ya halicci Annabi Isa ba uba sai uwa. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan ƙudura ce, ko kaga wani abu ya saba, wannan ƙudurar Allah ne.
Shi ma ya saba
Akwai abin da